شفعاؤنا عند الله. قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 23 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, lissafin nasara 'yan mishan. Yau muna 12 ga watan 3, shekara ta 2026. Har yanzu dai bayan Allah suna nan suna ci gaba da kawo gudunmawa ta marayu. Allah ya kare muku albarka, ya dukiyar ku albarka. A yau akwai Rufa'i Muhammad Lawal. Rufa'i Muhammad Lawal. Rufa'i Muhammad Lawal ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ta naira 250,000. Allahu akbar. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka yi zuri'arsa albarka, ka yi iyayensa albarka. Allah kar ka bari asara ta shiga cikin dukiyarsa. Akwai Sani Ibrahim. Sani Ibrahim ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Allah ka saka wa Sani Ibrahim da alkhairi, Allah ka masa albarka, ka yi zuri'arsa albarka. Ya Allah, idan yana da iyaye ka musu albarka, da mu da su da sauran duka, Allah ka sa muna cikin masu shan ruwan alkawasara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ran tashi alkiyama. Akwai Mustapha Hasib Saleh. Mustapha Hasib Saleh ya aiko mana gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka bai albarka, ka dukiyarsa albarka. Ya Allah ka kare shi da mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Bilkisu Aliyu Bello, Malama Bilkisu ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Malama Bilkisu, Allah ya miki albarka, Allah ya wa arziki ki albarka. Idan kina da iyaye, Allah ya musu albarka, in sun riga mu Allah ya lulluɓe su da rahama. Idan kina da miji, Allah ya masa albarka, in baki da shi Allah ya baki mai albarka. In kina da iyaye, Allah ya musu albarka, in baki da su Allah ya baki masu albarka. Samina Halili Sarki, a Samimi Halim, Safina Halliru Sarki. Safina ta ce ga gudunmuwa ta bayar wa marayu naira 30,000, 20,000. Ta ce akwai ɗanta Jawahid Ahmad, shi kuma 15,000. Akwai yarta Aisha Ahmad, ita ma 15,000. In haɗa naira 50,000. Ka ji uwa da ke ƙoƙarin koya wa yaya yadda ake taimakon addini da yadda ake aiki.
Malama Safina, Allah ya miki albarka, Allah ya wa yayanki albarka, Allah ya wa mai gidanki albarka, Allah ya tsare miki zuriyarki. Masu ₦100 zuwa ₦5,000 sun tara marayu gudunmuwar kuɗi ₦155,200. Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, duk ka san suka kwashe suka zuba cikin aljanna firdaus ran tashin alkiyama. Mutanen masallaci masu taro da sisi sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦25,400. Ya Allah, duk waɗannan ka san su. Allah ka gina katangar ƙarfe tsakaninsu da talauci. Allah ka buɗe masu kofofin arzikinka. Daga nan akwai Abdulbasit Sa'ad. Abdulbasit Sa'ad. Abdulbasit Sa'ad ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Allah ka yi masa albarka. Allah ka yi dukiyarsa albarka. Allah ka yi zuriyarsa albarka. Iyayensa in suna raye, Allah ka musu albarka. In su riga mu, Allah ka nalbe su da rahama. Allah ka sa musu turaren aljanna kaburburansu. Akwai Alhaji Abubakar. Alhaji Abubakar ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Allah ka masa albarka. Allah ka yi dukiyarsa albarka. Allah ka yi yayansa albarka. Allah ka tsare masa zuriyarsa. Allah ka ƙara buɗa masa ƙofofin arzikinka. Allah kar ka bari asara ta shiga cikin dukiyar shi. Abin da muka tara wa marayu a yau, gudunmuwar da aka tara marayu a yau, an samu ₦2,980,600. Idan ka iya Hausa sosai, kana iya cewa an samu naira miliyan 3 ba naira 1,400. Yau wannan kayan wani zai cika mana 1,400 mu samu miliyan 3 daidai. Ban ji wani ya ce zai cika ba. Yau har an cika. Sun cika. Yanzu mun haura da sama da naira miliyan 3, mun haura miliyan 3. A ya isa haka. Wai shi ma ya ce zai cika, saboda haka sai ya cika. So ga wani bawan Allah can gurin. Allah ka sa haka za mu girgin shiga aljanna na tashi har kiyama. Allah ka gwada mana wannan lokaci. Allah rama in na wuce ka gano so ka wuce.
Na? Ba da ruwa ga makala inda zan shiga.
Ai Allah da sahun gaba.
Allah ya sa.
Makarantar Qur'ani ba ta wani sa baya aljanna ba. Su ne sahun gaba insha Allah.
Allah ya dace da mu.
Idan Ubangiji yana da waliyai, suna cikin waliyan Ubangiji. Allah ka gafarta mana. Akwai wani dan uwa mutumin shugaba ne, ba zan ga muku sunansa ba. Amma da a jihar Zamfara yake. Na dan baka a gidan shi, yana da gidan mai kafin ka shiga cikin garin Gusau. Duk sanda muka je muka tsaya wurin haɗa za a yi sallah, ya za mu je Sokoto sun ko za a yi dogon tafiya. Ya zo ce alhamdulillah ga manyan malama sun haɗu. Ni abin da nake so ku yi mun aljanna, ku yi mun addu'a. In an ji ranar tashi da kiyama, in za a shiga aljanna ni in fara wucewa. To daga nan ku kuma sai ku shiga. Dr. Jami'u ya ce a wannan addu'a ba ta yi ba. Ya mu ne masu yin addu'a ko mu za mu shigo daga baya kai ka fara shigewa? Ya ce to ai da kuka shige kuka bani ni ban iya larabci ba, amma mala'ika ya tsare ni zan samu matsala. Ya ce amma kuka ɗan lallaba kuka yi bayani aka ba da dama na wuce. To ku na sai Allah ya da za ku shigo. Amma kuka bani a bakin gate duka ku wuce wai wai ba ku kuwa, ya ce akwai matsala. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Akwai Alhaji Abubakar Sadiq Muhammad daga Bangkok, Thailand, wanda ya kuma da gudunmuwa naira miliyan 2 ta marayu. Akwai bawan Allah da ya kuma da gudunmuwa naira miliyan 2 ta marayu. Bara ma ya kuma da naira miliyan 2 daga Bangkok, Thailand gudunmuwa. To bayan naira miliyan 2 da ya turo marayu, sai ya ce ya fahimci wajen tafsirin nan fa 'yan agaji suna nan suna ta kai ku. Suna ta fama da ɗawainiya kan kowa ya su sun zo sun tsara wani. A watsi gaba ɗaya an masu suna ta hada-hada, ya ce bai kamata a ba su haka ba. Ya ce ga gudunmuwa ya bayar ta naira miliyan 1, amma wanda ta 'yan agaji ne ba ta marayu ba ce. Kuma 'yan agaji aka ce kada wani wanda ya gaji ya ce shi ma yana ciki. Banda wanda ya gaji, sai wanda bai.
Yanzu akwai ɗan agaji, akwai ɗan agaji. Alhaji Abubakar, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarka albarka, Allah ya tsare mana kai da kake tsare mana mutunci ka da imaninka. Account number na marayu 000455 35 00045537553. Zan maimaita: 00045533753. An gane? Banki Jaiz, name JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Allah ya saka kowa da alkhairi. Na faɗa muku akwai da na hango, in Allah da sai muka yi wuri. Yau ma gashi mun samu miliyan 3 da wani abu. Jiya mun ce muna miliyan 82, yanzu mun kai miliyan nawa? Mun kai 85. To bari a ƙara tuna mu ga me Allah zai.
Ganin ba su zama kuma su ba su.
Na'am. Ok, to shi kenan. Na'am, ana nan ina muka kwana.
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم، ويقولون ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله.
Yau.
قل أتنبئون الله بما يعلم في السماوات ولا في الأرض؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ya abudu min dunillahi, suna bauta koma bayan Allah. Koma bayan? Me yasa aka ce koma bayan Allah? Duk wanda zaka bauta ba Allah ba bai kai Allah ba. Ko ya kai Allah? A koma bayan Allah. Saboda shi yasa aka kira su da min dunillahi. Ba shi ba da haushi ba. Ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum. Waɗanda ba za su iya cutar da kai ba in ka ce ba za ka bauta musu ba. Kuma ba za su iya amfana ka ba idan ka bauta musu. Duk wanda ka bauta wa ba Allah ba, in ka ki bauta mashi ba da iya da Ƙarya nake?
Ƙwarai kuwa.
Duk shehunan da muka ce ba za mu bauta musu ba, bai sami ba abin da ya sami. In ka ce ba za ka bauta musu ba, ba abin da zai same. Yanzu akwai wanda shehunsa ko kallon sai ya ce da mu za ka ja, to za ka gani. Wallahi sai kwana 3 bai bace ba. Daga nan sai ya ji kansa ya yi dim, sai ya ji wani zazzaɓi, sai ya ji cikinsa ya kulle, sai gudawa, na shiga bala'i, na shiga bala'i. Malam da kansa ya ce zan gani, zan gani ka na shiga uku sakare. Ka gama kawo da kai. Wai makaho za mu barazana ka ce za ka gani, ya ce dama abin da nake nema kenan. Me makaho yake nema? Duk wanda ba Allah ba, in ka ce ba za ka bauta mashi ba, abin da zai same ka. Idan kuma ka bauta mai bai iya amfana ka da komi, duk abin da zai gama ƙarya yake maka, ba abin da zai tsira maka. Na taɓa tambayar wani malamin tsubu, na ce waya kuke murƙushe kan yan boko nan da yan siyasa ne, ku shirga musu ƙarya kuma su hau kanta su riƙe kamkam. Ya ce wato malam ce kai dai idan mutum na cikin musifa, mu ne wani lokaci cikin jarabawa ubangijin muke, sai dai mun je lahira a gaida zare. Ya ce wallahi duk wanda ya zo mun san ƙarya muka gaya mashi, ce ƙarya muke kwantara mashi, sai mu kwantara maka ƙarya. Bayan ka tafi kuma ce to sai mu kuma kama addu'a, to ya Allah dai ka san ƙarya muke, kuma ba wata hanya abinci sai wannan. A Allah kar ka bari ya gane, ka ɗan kawo ko ta ishi shubuha shubuha ka dinga ɗan yi. Wallahi wani malamin sun yake gaya mu. Wani lokaci za su ba su ta addu'a to kafa su yanka ta tashi. Ya ce domin in muka yi sa'a muka yanka daidai, to shi wannan sai da muka yi shi. Sai da muka yi? Na taɓa ba ku labarin wannan siyasa yana neman takarar gwamna. Sai aka masa wani malami ya ce to mu uku ne. Ina so a mu aiki ya ci zaɓe.
Malami ya ce a ni mutum biyu na gani. Ya ce magana mutum biyu ka gani ba na kamata mana mu uku ne muka fito takara, gani ga wane ga wane. Ya ce a ni mutum biyu na gani, ba mutum uku ba. Aiki kuma tun da ka ce kana son ka zama gwamna za a baka, ka zama gwamna ka shiga. Bayan ya tafi yana ta mamaki, an zo dab da za a primary election sai ɗaya rasu cikin yan takara. Saura nawa? Aka ce magana mana ta tabbata. Ashe da malam ya ce biyu da ya hango biyu. Daga nan yadda aka danno da gudu aka zo aka gafarta malam ta tabbata. Mai nan aka ce ɗaya rasu. Saura kuma bai sha riga gaya maka ko biyu ne. Mu da aka ɗebi kuɗi da kaya aka sake jibgawa malam. Sai aka zo aka yi zaɓen ƙananan hukumomi. Sai zama jam'iyyar da ɗan takarar yake ciki ita ce ba ta samu ƙananan hukumomi da yawa ba. Tun daga nan ka ga alama an kare ita a zaɓe. Sai aka koma wajen malam aka ce an samu matsala. Sai wace matsala aka samu? Ka da gafarta malam, yanzu ga shi ƙananan hukumomin nan kaza muka samu. Yan adawa sun samu ƙananan hukumomi kaza, ga alama za su kare. Ya ce mai girma gwamna, sai da ka zo wajen ka ce kana son ƙananan hukumomi. Ya yi shiru ya ce eh, ba shakka an samu kuskure, ba ga maka wannan. Ya ce ta yi magana ƙananan hukumomi da da ka ce kana son ƙananan hukumomi in duka kike so ba sai a baka. Amma gwamna ko ke magana. Tashi ka tafi abu ko baka samu dukkan gwamna ko ne ba kai ne gwamna. Shi wannan an riga an wuce. Allah kuke da aka je zaɓe ba don maganar boka ba, ganin dama da kaddara ta Allah, sai kuma na takarar ya ci zaɓe ya zama gwamna. Aka zo aka ce malam ta tabbata ita ka ce da ƙananan hukumomi da hana maka su gaba ɗaya. Da Allah bari tambaye ka, ya za ka iya raba wannan ɗan siyasar da wannan malami? Tun farkon malamin da ya fara magana ya san ƙarya yake yi shi. Amma sai sara ya yi daidai da gaba. To kun je da suke malaman tsubu suke murƙushe kan mutane. Shi yasa sai ka zo kai babban mutum bayani ka ce a riƙe Allah a yi tauhidi ya girgiza kai. Ya ce ana gafarta mana, akwai abin da ba za ku iya fahimta ba. Wani nan banza ya riga sa shi a cikin. Sai dai faɗa wa zai sani. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum. Duk gumakan nan da ake bauta musu kuma bayan Allah ba sa amfani, ba sa mai, ba sa cutarwa. Amma sai ka ji su masu bautar suna cewa ha'ula'i shufa'a'una inda Allah. Waɗannan su ne waɗanda za su cece mu a gaban Allah na tashin kiyama. Wanda bai yi amfani bai yi cutarwa ba zai ceta. Ni dai Allah ka sa Annabi Muhammadu ya cece ni.
Amin ya Rab, ni ma haka.
Allah ka sa Qur'ani ya cece ni.
Amin, ni ma haka.
Allah ka sa ni a ceton Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi Wasallam.
Ku ba ceton kuke so?
Ai, san muke nema.
Ceton Annabi da Qur'ani. Ni idan Annabi ya cece ni ya ce amana rasulul ma wanzala ilayhi. Wallahi kowa ma ya ceton shi ban su. In dai na samu na Annabi ya ce.
Ƙwarai kuwa, ni ma haka.
Wa yaquluna haula shufa'auna inda Allah. Sai Allah ya ce ko ka tambaye su ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Atunabbi'una Allah bima ya'lamu fi samawati wala fil ardi. Yanzu kuna so ne ku ba Allah labarin abin da Allah bai sani ba a sama ko a ƙasa? Shi Allah a iliminsa gaba ɗaya sama da ƙasa ba mai ceto sai da izinin Allah. Sai yanzu ka zo ka ce ga wasu su ma za su ceto. Kuna so ku sanar da Allah wani abu da bai sani ba ne? Shi Allah ya san babu, kai ka ce akwai. Karatu kake so ka koya wa Ubangiji da za ka zo kana karambani kana cewa wannan zai yi ceto, alhali shi Allah ya san sama da ƙasa ba mai iya ceto sai da izinin shi. Ku ji wata babban magana ya ku bayan Allah. Shi ne hatsarin alƙawarin alallahi bi ghairi ilm. Atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fi samawati wala fil ard. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Sarki ya tabbata ga Allah. Allah ya girmama daga dukkan waɗanda ake haɗa Allah da su.
Na'am.
Shi yasa zaka ga duk wanda zaka kira ba Allah ba, Qur'ani sai ya haska maka yadda zaka gane.
Sai ce in tad'uhum la yasma'u du'a.
ألم يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Ta zama ne.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ba dan Qur'ani ba da mun halaka. Ba dan Qur'ani ba da mun halaka. Allah ya ce waɗanda kuke kira ba Allah ba, ma yamlikuna min qitmir, ko gursun dabino ba su mallaka ba, ita Allah ba su mallaka ba. Dabino yana da wasu abubuwa a cikinsa da musulunci yake ta bada misali da shi. Idan ka samu ƙwallon dabino, ka cire naman dabino wanda shi ake ci, shi ƙwallon za ka gan shi da wata 'yan leda leda tana da lube da shi, wata 'yan farar leda. Ita ma cinye ta ake ko jefar da ita ake? Jefar da ita ake. Na'am. Shi ƙwallon dabino ta wajen tushiyarsa, inda kamin a tsufo shi nan da yake manna a jikin dabino, za ga ɗan wani ɗan abu da ake ɗan kwantalewa, sai an kwantale shi an jefar sannan a fara ci. In ka haɗa hadda shi zaka je ya maka wani tauri tauri, ya zo ba da wani sabon karatu da kai ba a harkar da kake bayyana. An gane shi? To sannan shi ƙwallon dabino idan yana tsirararsa an ɓare wannan ledar, akwai wani wurin da za ka ga yake da wata 'yar huda, yake da me kamar na huji a cikin shi. To wayan abubuwan guda uku duka sai da Qur'ani magana a kansu, duka sai da Qur'ani magana a kansu. Shi yasa zaka ji Qur'ani ya ce wala yuzlamuna nakira wala yuzlamuna fatila ma yamlikuna min qitmir. Ba abin da za su yi amfani da shi, ji Allah ba ya ce kuma in tana wani kuka kira su la yasma'u du'a'akum, ba za su ji kiran ku ba. Ba wani wali da ke kabari za ka je ka kira shi. Ai mu ma muna da manyan waliya, ko babu su? Akwai Shehu Dan Hudu a Sokoto, muna masa kyakkyawan zato, wali ne na Allah. Akwai Abdul Shehu Abdullahi, duk muna masa kyakkyawan zaton waliya ne. Je bakin kabarin su ka kira sunan su, ka je za su ko jinka ba za su. In ta dawo la yasma'u du'a. In yau za ka je Senegal, ka je kabarin Barhama Iyas, ka tsaya bakin kabarin ka kwana masa kira, wallahi ka je an ansa wani ƙato ne a bayan labule, ƙarya ne, ba shi ansa ba, ba shi ne ya ansa ba, zai ansa. In za ka je kabarin Shehu Tijjani ka kwana masa kira, ba zai ansa ba. In za ka je kabarin Sidi Abdulkadir Jilani ka kwana masa ansa, zai ansa? Duk a tawaye. Bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai wali kamar Sayyidina Abubakar? Ina kabarin sai?
Madina.
Je Madina, bakin kabarin sai ka kwana masa kira kaji zai ansa? Zai ansa. Wali daga Sayyidina Abubakar sai wa cikin manyan wali? Sai na Umar. Je kabarin sai na Umar, kwana masa kira, zai ansa? Zai ansa. Kai, mun rasa babban malamin mu kwana da Sheikh Habibu ta Kaura. Haka ne? Je bakin kabarin sai kwana masa kira gaci, zai ansa? Je kabarin Sheikh Abubakar Mahmud, Kwala masa kira zai ansa? Babu. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum. In kun kira su ba za su ji kiran ba, inji Allah. Allah ya ce walau sami'u, da za su ji kiran ba masta jagoran ba za su iya samu ku, inji Allah. Qur'ani ya yi gaskiya ko ya yi ƙarya? Allah ya ce wa yawmal qiyamati, idan kuma ka kuskura ka kira shi ko ka bauta mashi, in mutumin kirki ne na ƙwarai da ingantacce ne, in kiyama ta tsaya, yakfuruna bi shirkikum, sai sun kafirce da wannan shirka da kuka musu. Allah ya ce wala yunabbi'uka misul khabir. Wanda ya san abu shi zai ba da labari shi. Wa ke ba da wannan labari? Allah madaukin sarki da kanshi. Shi yasa nace muku suratu Yunus tana karantar da me? Tana karantar da tauhidi. Na ga muku wani yaro a sako ta yi tuntube zai faɗi, ce Shehu, kuma sai ya faɗi. Shehu ya ansa? Ya ansa. Akwai ta tsohuwa a kusa ta ce, Allah sarki yaro, ka dinga haɗawa da Bello, ka ce Shehu da Bello. Idan ya kara ya ce Shehu da Bello, ba zai faɗi ba? Ai ba Shehu da Bello ba, a haɗa haɗa isan kware a wutan Shehu. Wala da kira su faɗi za ka yi ba su fitan labe. Kenan ba za ka kira?
Allah.
Allah ake kira. Ku gane Allah, ku riƙe Allah ya ku bayin Allah. Duk wanda ya raba ka da Allah ya cuce ka.
Kwarai da gaske.
Kuma duk laifin Ahlus sunna a duniya shine wannan tauhidi. Duk wanda kaga bai san saboda wannan aqida ta mu da wannan tauhidi namu da bai san.
Kwarai.
Duk wanda kaga yana gaba da duk surutun zai maka ƙarya yake, wannan shine sirri. Mu kuma muna nan, in zaka so mu ka so mu haka, in zaka ke mu kai ne ka ke mu haka. Muna kan wannan hanya sai mun je da ta gaban Allah madaukakin sarki.
Insha Allah.
Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون.
Lokacin da nace za ka ba da kira sunan Shehu a Sokoto, za ka ɗauka yaƙi za a yi. Wani ce suke Shehu kamo Ubangiji Shehu. Duniya kamar za ta tashi. Na zo da sabon karatu. Akwai wanda yanzu aka buga, na ce to ai gaba yake da Shehu Dan Wuri. Na ce da na ce kada a kira sunan Shehu in za a faɗi, gaba nake da Shehu Dan Wuri? Ya ce eh, gaba nake da shi. Na ce to na yarda. Don ba ka ba mai sai za ka ce kada a kira sunan shi. Na ce kenan idan na ce kar a kira sunan wani, gaba nake da wani. Ya ce, na ce to da na ce kar a kira sunan Shehu, cewa ne a kira sunan Allah, kai kuma ka ce kar a kira Allah, a kira Shehu, kai kuma yanzu gaba kake da Allah. Ya ce mu, na ce ƙwarai. Inda zan aiki da na fasara ta. Na ce ni da kai na yadda bai yi lahira, ni a matsayina na mai gaba da Shehu, kai a matsayin ka na mai gaba da Allah, mu je gaban Allah ran tashi na kiyama. Ai abin bai zafi haka ba, na ce yayi zafi haka. Na ce sanan mana tambaye ka. Shehu na a wace shekara ka haife shi? Ya ce a shekara ta kaza da kaza da kaza. Na ce yayi. Ka kafin a haife shi ba san shi ba. Ya ce, na ce to lokacin idan za a faɗi sunan wa ake kira, tunda shi ba a haifo shi ba, balle ya kira sunan shi? Ya ce eh, Allah ake kira. Na ce to na ji ɗaya. Shehun nan iyaye ne suka haife shi, yana da uwa yana da uba, kuma duk malamai. Kafin su haifo shi ba san za a haifo shi ba. Da baban Shehu da mahaifiyar Shehu idan za su faɗi wa suke kira? Ya ce Allah. Da shi na irin laifin da na yi su ma sun yi. Na ce tuna ji an haifo Shehu ma yana ƙarami, ai ba san Shehu ba. Eh, yanzu shugaban ƙasar Najeriya mai girma Asiwaju sanda yake ƙarami an san shugaban ƙasa ne? Ba san ko gwamnan jihar Gombe da yana ƙarami, mun san gwamna ne aka haifa. Kuna ji ina malaman firamare sun san gwamnoni nan gaban gwamna in yi laifi a firamare za a masa bulala. Ba tun lokacin za su fara kama kafa ba.
Ƙwarai kuwa.
Su ce Allah ya tsawon kwana. To ba san gwamna ba ne sai a zane shi. Akwai gwamnan da sani a nan Najeriya, ya yi gwamna a zamanin Abacha. Ya yi gwamna a zamanin Abacha. Akwai wata yarinya kullum in ya fito daga gida, ita aikin ta dama zai tafi firamare ta tare dai dama, kuma in ya fito gidan su zo ta ƙofar gidan su, yarinya zai biyo ya wuce. Ba wata hanya, zai zo ya same ta a zaune tana jira. Da sassafe za ta fito. Ko ba za ta koma ba sai ya yi. Yana zuwa za ta je ta rarrabe shi da kokowa, sai ta yi sama da shi ta buga da ƙasa. Kullum da ƙasa a cikin rigarsa yake zuwa makaranta. Wata yadda kurkurar yarinya ita ko ta ɗora wa kanta wannan, gobe ba zai zo ya same shi tana jira. Kawai aka sai gashi ya zama gwamna. Ranar ana gidan gwamnati, ga jami'an tsaro, ga bindigogi, ga waye. Sai ce wa ina labarin wance ne ka? Aka ce tana nan da nan, ta ce ƙwarai. Ya ce a gano wani da gidan ta yi. A gano. Ran da ya ci jihar su. Kun sa lokacin su Abacha ba jihar ka ake tura ka ba. In an yi naɗa ka gwamna sai a tura ka wata jiha. To ran da ya zo gida, ya zo jihar, sai ce a directly a tafi gidan tsohuwar. Ta tsufa. Tsohuwa tana zaune cikin gida, kawai sai ta ji jami'an tsaro da jiniya da waye ake kewaye gida. Sojoji da SS da ga buta, ana wani taka kasa, ana wani karab da bindigogi, aka shigo gidan aka takura gida gaba ɗaya. Tsohuwa ta fito a firgice, lafiya? Ya ce kalle ni, kin gane ni? Ta ce ya zan in gane ka? Ni ne wani da kike kadawa idan zan tafi firamare. Kin san me ya kawo? Ta ce a ce na zo na irama. Tsohuwa ta faɗi zaune ta ɗora hannu aka ta sai ya sa aka rushe gidan, aka mata gida idan na zamani. A suto aka cika da kayan abinci, aka daddasa fulawa, aka yi wa tsohuwa. Tsohuwa sai da ce kusan wata ɗaya kullum kuka take. Ya ce to yanzu na rama. Yanzu da ta san zai zama gwamna za ta je ta riƙa kare shi a kayan, za ta kare shi. Na ce to duk wani wannan shi kansa shehun bayan ya girma ya zama shehu, shi idan zai faɗi ba ake kira, idan zai faɗi cewa yake ni a to tun da shi za a kira shi mai zai ci ko Allah yake kira.
Eh, ce ne.
To me laifi na yana shi a kira Allah?
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة.
Yawa.
وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Wato shi bai da mutunci. Haka sai shaidan ya zama ba san da zai fusata ka sai an ambaci Allah. Da an ce Allah za a bauta wa shi kadai, to fa duk wanda bai imani da ranar tashi alkiyama ba, akwai gurgurin shirka a zuciyarsa, sai ce to an zo wajen, an zo wajen. Shi ne tauhidi, a bauta wa Allah shi kadai. Amma idan ka ce eh waɗannan su ma manya manya ne, ana iya haɗawa da su, to a lokacin za ka ga yana fara yana cewa to kai ma ka gane ba wani babba da ake haɗa shi tare da Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta mana. Sai Allah madaukakin sarki ya ce mai gaba da ramma.
A sadadi suratu Yunusa.
Na a cikin suratul Nisa.
ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Wa yaquluna, kafirai suna cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbi.
alaihi
To me ya hana Muhammadu a sauko mashi da wata aya daga wajen Ubangiji shi?
Shi ma a masa ta Annabi Musa, in ya sa hannunsa cikin hamata a ga hannun yana haske. Ko a bashi wata sanda da in ya jefar za ta zama mai, za ta zama maciji. Ko a bashi da na Annabi Isa wanda ya mutu ya tada shi. Ko a bashi wata taguwa irin ta Annabi Salihu da za ta riƙa yawo a garin Makka ana tsotsar nononta. Shi da laula unzila alaihi ayatun min rabbi.
آية
Sai Allah ya ce fa ka ce da su ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, innamal ghaibu lillah. Gaibi gaba ɗayan sa na Allah ne. Gaibi gaba ɗayan sa Na Allah ne.
Na Allah.
Fantaziru, ku jira, inni ma'akum minal muntazirin, ni ma ina cikin ku a cikin masu saurarawa. Yo ai duk annabawan da Allah ya turo, akwai annabin da ya zo da mu'jiza irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam?
Babu.
Annabi Musa ya daki dutse da sanda, ruwa yake ce, haka ne?
Ƙwarai.
Abu mamaki ne wannan.
Sai.
Amma idan ka lura ga mamakin bai kai ƙololuwa ba, domin dama mun saba ganin dutse ya fashe ruwa ya zubo daga cikin shi. Sun makasar qulubukum min ba'da zalika fa hiya
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار.
Yawa.
وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء.
Yawa.
وإن منها لما يهبط من خشية الله. وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce daga nan sai zukatan mu suka bushe, suka kekase, suka zama kamar duwatsu. Allah ce ka sun bi duwatsu ba tauri, domin daga duwatsu akwai dutse wanda ruwa ke marmarar ruwa ke bulbulowa daga cikin dutse. Kuma har yanzu kaje kana zagayawa duwatsu za ka ga haka. Wa inna min hada ma yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma. Daga duwatsu akwai wanda yake tsagewa ruwa daga bulbulowa. Akwai abun mamaki an da ke dutse ruwa na bulbulowa, amma mamakin bai kai ba, domin dama dutse ruwa ke iya bulbulowa daga cikin dutse.
Gaskiya ne.
Hadisin Anas dan Malik, alwala za a yi, aka nemi ruwa aka rasa, aka samu ruwa a kofi da ba zai sha annabi alwala ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a zuba ruwan a cikin dan kwano mai dan faɗi, aka zuba, sai ya dora hannunsa a cikin ruwan. Anas dan Malik ya ce wallahi da ido na ina kallon ruwa na bulbulowa a cikin yatsun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan dan ruwa sai da ya ishe mu muke alwala gaba ɗaya mu. Aka ce ko nawa? Yace su 80 ne. Da ruwa ya bulbulo cikin yatsan mutum da ruwa ya bulbulo daga dutse, wanda shi ba da mamaki.
Sai ne.
Bara ibn Azib a Hudaybiya ya ce mun nemi ruwa mun rasa, muka samu wata tsohuwar rijiya, aka shiga rijiyar ba ruwa. Aka zo guga a ɗaya babu. Annabi ya ce wa sahabbai guda biyu, ku shiga ciki ku yi mana kara. Suka shiga rijiyar suka ɗan yi karan na ruwa kaɗan a cikin wata guga. Aka jawo gugan ba da saboda ruwan nan kaɗan ne. Manzo Allah ya sa ruwan a bakin sai ya kurkura, ya addu'a, ya zuba, ya ce a mai da ruwan a ciki. Ana mai da ruwan. Bara ya ce da ruwa ya fara bulbulowa a rijiyar, da ƙyar muka fito daga rijiyar ba mu shige ba. Ya ce muka sha ruwa, muka yi abinci, muka yi wanka, muka shayar da dabbobin. Aka ce ko nawa? Ya ce mu 1400. Abdullahi da Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani balaraben kauye. Manzo Allah ya kira balaraben kauye ya zo, yake ce masa hallaka ila khair, in nuna maka alheri mana. Ya ce wani alheri zaka nuna mu? Ya ce ka shaida ba bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni annabin Allah ne. Balarabe ya ce wa annabi, kana da shaida? Annabi ya ce ina da shaida. Waye shaidar ka? Sai nuna masa wata bishiya. Ya ce wacce bishiya? Ya ce ya bishiya za ta yi ta ba da shaida? Ya ce wannan bai shafe ka ba, ka ce ka amince. Ya ce na amince. Yau zan kai da bishiya za ta yi magana ta ba da shaida.
Dan kai ɗauka masa sidda ba za a je ki kira ta da kanka. Balarabe kawai kama hanya ya bishiya tana da bakin wani ruwa ne haka. Ya ɗaga kai kalli bishiya ya ce, ke bishiya, sai shiru, kar bai zama mahaukaci ce ba. Ba mahaukaci ba ke magana da bishiya. Can da ita maza ka faɗa mata, ke bishiya ya ga wani can ya ce shi ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi, yana kira ki kici. Kawai sai ga bishiyar ta yi wani girgiza, ta tumɓuko daga jijiyoyin ta ƙarƙashin ƙasa. A gabansa bishiyar ta wayo turn. Wa aqbalat ash-shajaratu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam takiddu al-ardha kaddan. Jijiyoyin ta na keta ƙasa aka ta zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tsaya. Annabi ya ce, ke bishiya, wa da an bauta da gaskiya? Ta ce Allah. Ni waye? Ta ce manzon Allah. Sai ta maimaita sa uku. Annabi ya ce, ko ba ki gama aiki. Annabi ya ce, ya balarabe za ka musulunta? Ya ce, ba ni kadai ba, bari je gida ta taro duk iyalai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuduba da yake a masallaci, kututturan dabino yake hawa yake kuduba. Nan sai aka samu wani kafinta ya zo manzon Allah mimbari, mimbarinsa bai matakala uku. Kai, wannan abu ya fusata da kututturan dabino. Kututturan dabino ya gabata uku ga kafintan nan. Shi da kullum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan sai yake hawa ya kuduba. Yau an raba shi da annabi. An da kututturan dabino shan gefe an jefar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai wuce je masallaci, sai ji kututturan dabino na kuka. Manzo Allah ya koma yana shafa kututturan dabino. Lafiya? Ya Rasulullah, an raba ni. Manzo Allah ce ba a raba ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke lallashin kututturan dabino. Ka faɗa mu wani annabi da aka taɓa yi a tarihin duniya kamar wannan annabi.
Babu.
Wace mu'jiza ce Shehu Malami a Dr. Murad, mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Qur'ani mai girma da hadisai, sai da ya tara mu'jiza dubu ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata za mu samu lokaci da wannan fara karantar da
فما مثل أحمد فيما مضى من الرسل في سالف الأنبياء، فإن كان موسى سقى قومه عيونا من الماء ضرب العصا، ففي كف أحمد قد فجرت عيونا من الماء يوم الظما.
Ba ma ba ina Larabawa shi kansa ya rubuta da yawa na yabo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko ba laifi ba ne idan za a yi da ilimi, idan za a yi da mai da ilimi, ba da jahilci ba, abu ne mai kyau, ba laifi ba ne. To me wannan yake gwada muku cewa da suke yi wai a abin da a sauka mashi da wata aya, ai shi aka saukarwa aya, ai shi komai na shi mu'jiza ne.
Gaskiya.
Komai na shi ya gagari kowa, gagara ba dole. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in banda maza Allah, waye zai tsaya yana sallah ana ce ku buɗe masa aljanna da abin da ke cike ne? Sabai suka ce sai da mai manzon Allah ya ga hannu kamar zai tafi gona. Muka ce lafiya? Ya ce wani duk mijin inabi ne a cikin aljanna za ta tsango muku. Aka ce yi haƙuri, lokaci bai ba. Da dabinin aljanna ma ya kawo mana. Duk al'ummar duniya, wane ne tun wane ne jama'a sai aka yi tun a nan suna duniya su fara ɗana aljanna, su shiga aljanna su suna duniya, bana al'ummar Annabi Muhammad? Annabi Muhammad ya ce ma bai da kabari wa mimbari rawdatar min riyadil janna.
Sallallahu
Tsakanin kabarinsa da mimbarinsa lambu ne daga lambun aljanna. Kuma koyon ka je za ka shiga kaɗan nana, ka ɗan shiga kaɗan da aje masallaci masallaci aljanna, kai ma ka shiga aljanna ce yanzu ka shiga kake ɗan ɗanawa kafin sanda za ka yi. Ka faɗa mu yadda aka ɗan ɓantaro aka kawo ka ce su ɗan fara ɗanawa. Kuma da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta mana.
Ya rabbal alamin.
Dan gala kafin.
Ibn Qasim. Ibn Qala Qasim.
Ai muna da lokaci ko? To ku saurara kafin da barci ba ina bari in Yi wa ɗan Kala Kato sai tin hamma da gyaran kafirai. Tambaya ta nawa muka tsaya a ɗaura? Tambaya ta yau ta 19 za a yi. Ta 19. Da ku saurara ku ji ɗan kala titike. Na tambayi ɗan Kala Kato. Wallahi mutumin nan kullum jahilci ta ƙara mamaki da ke. Na rasa wasu irin sakar karo ne za su bi shi. Hauka ko na nono bai kamata ya sa ka bi wannan jahili. Na ce ɗan Kala Kato, eh, da kace ba ruwanka da sunna annabi gaba ɗaya, Ƙur'ani kada ya ishe ka shi ka riƙe. Na ce gaya mu Ƙur'ani ina ka samo shi. An ji tambayar? Ina ya samo Ƙur'ani? To bar ku ji an san ɗan Kala Kato. Ɗan Kala Kato ce ana zama ka je ka tambaya. Wai ina muka samu Ƙur'ani? Wannan tambayar ta yi mana tambayar kafirai. Amma ba na ce su da nan kafirai ba ne. A ko ba za mu ce musu kafirai ba, amma dai tambayar ta sai irin ta kafirai ce kwabo da kwabo. In ba haka ba ya za a ce idan muka samu Qur'ani? To bari mu ga maka yadda muka samu shi. Ana rana bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim zalikal kitab.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Ya isa, ya isa da rabu. Sai ja wannan aya. Sai ce daga nan kuma annabi sai gadon mana da littafin Qur'ani ta sun ma'aura sanar kitaban da jinan zaɓe.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Wanda ayoyi guda biyu su ya ja. Ya ce to kaji da muka samu Qur'ani. Inda suka samu Qur'ani. Kai ka katan maza wuri. Da na bar tambaye ku. Ayar da ya ja ta farko, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ita wannan ayar a cikin ta ne ya samu Qur'ani ko kuma a cikin Qur'ani ne ya ganta?
Cikin Qur'ani ya ganta.
Me na tambaye shi? Ina ya samu Qur'ani nake tambaye shi? Sai ya mun aya a cikin Qur'ani, wai ga aya a cikin Qur'ani. Hujja sai kenan ta inda ya samu Qur'ani. Ai yanzu wannan aya da ita na tambaye ka wannan aya ina ka samu ta? Sai ka ce cikin Qur'ani, sai ka jawo mai ita a cikin suratul Baqara. Ni kuma abin da na tambaye ka, Qur'ani ina ka samo shi? Ko kuma sai ka jawo mai aya cikin Qur'ani ka ce ga aya cikin Qur'ani da ka samu Qur'ani. Da Allah ku faɗa mu, ko dan yaƙi da jahilci ya kamata ya wannan sakarci? Ka taɓa gani duk da jahili ne wannan? Ka tabbanza ka ta kawai kana bata maka da lokaci. Waɗanda suka turo ka da kwangila ba sai da wanda ya kamata su turo ba. Dan kwangilan da ya kamata sai da za su. He is academically confused. Aya ta gaba da ya gane jahili.
Na'am.
Sun ba a wani sannan kitabun da jirin tsafai na mini ibadina. Daga nan sai muka gadar da littafi ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayin. Wannan ayar a ina ya karanto ta? Ba ku samu ba.
Ba
Na. Qur'ani ne aka gano a cikin ko ita ce aka samu a cikin Qur'ani?
Ita aka samu.
Me na tambaye shi? Qur'anin da ke hannun naka ina ka samo shi? Wa kuma haka wai wannan ba wai mabiyan sau ya ansa. Yana zai mishi ritaya. Ko da ke za ta da maganar ritaya, na da jana maganar ritaya. Allah karɓa mu da jahili. Shi yasa na faɗa muku kullum na maimaitawa. Wato tsautsai ne hawan kansa har mai magana ya ce zai ba da ansa. Ba jahili ne sai zai magana ce zai ba da ansa. Amma tambaya 100 ko ba ka da gagara ansa ne. Kuma wai kai mujaddadi ne ka zo jaddada.
Kuma yanzu kun ji ya daina, an daina maganar tafsirin Qur'ani bil Qur'an, ya daina saboda ya gane an karantar da jama'a, sun gane mai tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Saboda haka sun gane kawai wani jahili ne, fata masu lokaci. Yanzu shiru kake ji, an daina magana. Yanzu dai akwai harkar siyasa ko yanzu ya za a karantar da yara ba kula musu ta'addanci ba, shi ma tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Saboda haka ɗan Kala Kato bai ma san ta ina ya kama ba zai ansa ba. Bari na haska muku kaɗan saboda banda lokaci. Za mu sa shi a kan shi mu karantar da shi saboda ya ci albarkar ɗalibanmu. Ba shi ne target shi ga, he is just a zero behind a decimal point, amma ya kamata ya ci albarkar ɗaliban ilimi da muke da su masu son su gane addini. Shi Alƙur'ani mai girma shi ne littafin da Allah ya saukar da shi ga Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, da lafazinsa da ma'anar shi. Kuma duk duniya shi ne littafin da ake karanta shi domin a nemi lada. In za a karanta hadisin Annabi, sai dai karanta don neman ilimi, amma ba za a ce duk harafi ɗaya a baka lada ba. In za a karanta risala, sai dai karanta don neman ilimi, Allah zai baka lada ta me? Neman ilimi, saboda Allah ya ce a nemi ilimi na addini. Alqur'ani mai girma shine wanda in ka karanta shine al-muta'abbad bi tilawati. Shine wanda in ka karanta za a baka lada duk harafi ɗaya, ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk da wannan fadar dan gane kato bai ma san ta mutum da bai yi da hadisin Annabi. Shi wannan Alqur'ani Allah ya fara saukar da shi ga Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Ba rana ɗaya ka saukar da shi ba, kaɗan kaɗan aka dinga saukar da shi. An fara saukar da ayoyi guda biyar, suratul Iqra. Daga nan aka ci gaba da saukarwa, wata ran a saukar da aya ɗaya, wata ran aya biyu, wata ran a saukar da sura cikakkata gaba ɗaya, gwargwadon yadda hadisosi suke faruwa. Qur'ani yana shiryar da sahabbai, yana ba su tarbiyya. Idan abu ya faru, sai Allah ya sauko da aya take da munasaba da abu, sai a zo a karantar da Annabi, ya karantar da sahabbansa, sai su fahimci yadda abin yake. Har aka saukar da Qur'ani, har aka gama saukar da shi a shekaru 23. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun yana da rai yana da sakatarori da aikin su rubuta masa wahayi da an saukar da Qur'ani. Cikin sakatarorinsa akwai Sayyidina Abubakar, yakan rubuta Qur'ani da aka sauka. Cikin sakatarorinsa akwai Sayyidina Umar. Cikin sakatarorinsa akwai Sayyidina Usman. Cikin sakatarorinsa akwai Sayyidina Ali. Cikin sakatarorinsa akwai Ubay. Cikin sakatarorinsa akwai Zaid ibn Sabit. Cikin sakatarorinsa, Imam Qurtubi ce, akwai Ubada ibn Samit. Cikin sakatarorinsa akwai Muawiya. Cikin sakatarorinsa akwai Hanzala. Cikin sakatarorinsa akwai manya-manyan sahabbai da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hada Abu da za duk yana cikin sakatarori da suke rubuta Qur'ani da aka sauka. Amma waɗanda su ne constant sakatarori, ya zama kusan koyaushe suna tare da Annabi saboda matasa ne, su suka fi kowa yawan rubutawa, su ne mutum biyu: Zaid ibn Thabit da Muawiya ibn Abi Sufyan. Wayannan matasa sun ba da gudunmuwa sosai. Sauran jama'a kuma, sauran sahabbai, su ma kowa in ya zo majalisin manzo Allah sallallahu alaihi ya samu daidai da an saukar da wasu ayoyi ana rubutawa, in ya yi rubutu da karatu, shi ma sai ya bi, shi ma sai ya kwafa. Haka aka samu sahabbai suka yi ta rubutawa. Sannan babu wadatar kayan rubutun da za a yi rubutu. Irin wannan falanki-falanki na dabino ɗin nan, tanka-tanka ta dabino, yana ɗan faɗi haka, to a irin wannan ake rubutawa. In an samu wani dutse mai faɗi ya ɗan sili-sili, sai a rubuta. In an samu wani katako mai faɗi, sai a rubuta. In an samu wata bishiya da ganyenta yana da faɗi, yana da faɗi, zai iya daɗewa bai lalace ba, nan ma sai a yi mai, sai a rubuta. Haka sahabbai suke ta rubutawa. Amma da wuya ka samu mutumin da yana da Qur'ani daga Bakara har Nasi gaba ɗaya a hannunsa. Wani zaka samu izu 3 ya rubuta, wani izu 2 ya rubuta. Qur'ani kuma ana ci gaba da saukar da shi. Akwai sahabban da tun kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya sai da suka haddace Alqur'ani izu 60. Ran da aya ta ƙarshe ta sauka a ranar sun gama haddace Alqur'ani mai girma. A cikin su akwai nasu shi Zaid ibn Sabit, akwai da Sayyidina Usman dan Affan, yana cikin waɗanda suka haddace Alqur'ani tun kabra. A cikin su akwai Ubay ibn Ka'ab, yana cikin waɗanda suka haddace Alqur'ani. A cikin su akwai da su Abdullahi dan Abbas, yana cewa Abdullahi dan Abbas yana cewa ma tufiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta jama'atu tanzila. Annabi bai bar duniya ba sai da na haddace Qur'ani izo 60 dindindin shi. An yi saɓani, annabi ya bar duniya sai abin da na Abbas yana da shekara 10 ko yana da shekara 11. Kenan dai ɗan shekara 10 ko shekara 11 ya haddace Qur'ani. Amma ba wa'annan ne ba, akwai mahaddatan Alqur'ani da yawa da suka ne suka haddace. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mutu ya bar duniya, babu wani kwafi na Qur'ani guda ɗaya a duniya a hannun wani ɗan adam, babu shi, babu shi. Bayan rasuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kalifanci ya dawo hannun Sayyidina Abubakar.
sallallahu
Sai matsaloli suka taso, munafukai suka ci gaba da munafurci. Wasu suka yi ridda, suka ce sun ba addini, dama annabi ne aka turo kuma ya mutu, saboda haka an gama. Wasu suka ce a za su ci gaba da yin musulunci amma ba za su ba da zakka ba, ba za su ba da Zakka ba.
zakka ba.
Sai na Abubakar ya ce duk sai ya yaƙi su ya dawo da su. Aka ba shi shawara, waɗanda zakka ce kawai ba za su bayar ba ya ƙyale su. Ya ce duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka sai na yaƙe shi. Daga nan sai na Abubakar ya ɗaura ya kukuwa na ridda. A duk wannan lokacin akwai mahaddatan Qur'ani, ana rangomi suna nan cikin sahabbai, an san su wanda sun haddace, amma ba mamaki wanda ya haddace ma bai da kofin Qur'ani rubuce a gidan shi. To sai aka je aka yi yaƙin Yamama. Yaƙin Yamama sai zama tsautsayi ya ginta, mahaddatan Qur'ani da dama an kashe su, an kashe Qur'ani a wajen wannan yaƙi, an kashe mahaddatan Qur'ani, Allah kada sai ya kasu. Hankalin sai na Umar sai ya tashi, sai zo samu sai na Umar ya ce ya kai khalifa, kaga abin da ya faru, a ce yaƙi ne ya kashe sama da mahaddacin Qur'ani guda 70, duka mahaddatan namu da wani. In aka ci gaba da yin haka, mahaddatan namu duk aka kashe su a wajen yaƙi, shi kuma Qur'anin ba mai kwamfani ɗinsa wurin zama mai da shi littafi ba, ai littafi Qur'anin yana iya kushe mana. Sai na maka ce da magana kake, inda akwai buƙatar Qur'ani ya haɗa shi a yi masa littafi, ai da annabi ai ya za ka ce iya abin da annabi bai ba? Ba zan iya ba. Sai na Abu Umar ya ce wallahi in annabi yana da rai ma zai yi wannan aiki. Ai dama littafin sunan shi aka kira shi littafi aka ce mishi, tun da dama da sunan littafi aka kira shi, ko annabi zai haɗa shi ya zama littafi. Daga nan ne ya ci gaba har ya convince sai na Abubakar. Sai na Abubakar ya ce wallahi sai na je wannan tunanin da sai na Umar tunani da mai kyau, sai ya kama hankali. Sai na ce to mai shawara, wa za mu ɗora mu wannan aikin? Sai suka ce mu ɗauko Zaidu ibn Sabit. Zaidu ibn Sabit. Me yasa Zaidu? Abin da yasa suka ɗauko Zaidu, saboda sanda annabi yake da rai shi yana cikin famanan sakatarori, duk ayat da suka sauka sai an kira shi ya rubuta ta. Idan aka sauko da ayoyi, ba wai da Qur'ani yake haka muke karanta shi daga Bakara zuwa Nasi haka jerorin saukarsa ba, a yadda yake rubuce a Lawhul Mahfuz haka yake a hannun mu yanzu. Amma wajen saukar da shi tana yi wa buƙata a sauko da wayannan ayoyin a cikin Suratul Ahzab ta taso, za a sauko da su, amma wataƙila ita surar ma ba a sauko da ita ba. To duk ayoyin da aka sauko da su, annabi zai ce musu wayannan ayoyin cikin sura kaza su, a sura kaza din ba daidai aya kaza da Allah ya ce kaza, to daga nan za mu saka waɗannan ayoyi. Annabi da kansa yake supervising, yana gwada musu yadda ake rubutawa. Saboda haka shi Zaidu ibn Sabit shi da shi aka yi wannan aiki.
Akwai wanda san Qur'ani kamar shi? Ba. Na biyu, matashi ne mai kaifin ƙwaƙwalwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya masa addu'a. Shi ne da Annabi yana so ya tura wanda zai je koyo yaren Yahudanci. Shi ya kira shi, je ka koyo yaren Yahudanci, don muna samun wasiƙu daga Yahudawa, ba mu iya Yahudanci ba, sai an nemo Bayahude ya fassara, sai an nemo Bayahude ya rubuta reply. Ina so ka je ka koyo yaren domin ya zama muna da namu da yayya. Zai da ya tafi, ya ce fata allamtuha fi 17 ayyama, kwana 17 ya haddace yaren Yahudanci gaba ɗayan shi. A wata ruwa ya ce fa ma marar bi su sharin hatta ta allamtuha, rabin wata, kwana nawa kenan? 15. Ba su shuɗe a kaina ba sai da ya zama duk wata kalma ta yaren Yahudanci na haddace ta gaba ɗaya. Na zama encyclopedia na Yahudanci, na yaren Yahudanci a kwana 15. Wannan matashin ya dace ko bai dace ba? To ba shi kaɗai ne quality na shi ba. Duk Ramadan Jibril yakan zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jibril ya saurara Annabi ya masa tilawar Qur'ani iya wanda aka shiga. Duk Ramadan. Shekarar ƙarshe da manzon Allah zai rasu, Jibril sun ya zo. Annabi ya masa tilawar Qur'ani daga Bakara Hannas. To Zaid bin Sabit, wannan tilawa da Annabi ya wa Jibril ta biyu, yana wurin zauna ne. Yana ne? Yana wurin zauna ne. Kaga ƙarshen computer capacity, ƙarshen capacity. Ya ce, kai na ɗora wannan aiki, ka samu abokanka mahaddatan Ƙur'ani, ku bibiyi alramomi da waɗanda suka rubuta, muna so a tara mana Ƙur'ani ne. Zaid bin Sabit ya ce, na rantse da Allah, da cewa suka yi je in tumɓuke masu wani dutse daga cikin duwatsu, kamar dutsen Uhud, in je in tumɓuke shi, da abin ya fi min sauƙi a raina fiye da wani aiki da sai na ba da dora. Na ce, ya za ka sa da aikin da Annabi bai ba? Ku ji bai da sabon ke koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu na wani ƙara ƙato ne kawai zai zo ce shi gina Annabi bai ma cikin aljanna. Shi ne zai fasara mutane bayani ya za a yi. To shi ke nan take kwamiti ta ce ta fara aiki. Abin da suka yi shi ne suka tara mahaddatan Alƙur'ani, matasa sun haddace Ƙur'ani kowanne. Sannan aka ba da shaida, duk wanda yake da wani abu na Ƙur'ani a rubuce ya kawo. Wani ya kawo izo 7, wani izo 3, wani izo 10, wani 30, kowa. To duk wanda ya kawo sai an bi shi an duba, an samu eh lalle haka yake. Sannan sai a saka kawo shaidu guda biyu da suka ba da shaida nan da Annabi aka saukar da Annabi ya sa aka rubuta, haka aka rubuta. Bayan shaidu sun gama ba da shaida, sannan sai a kira ana rama cikin kuma yi tilawa mu ci. Sai ya tilawa, sai aka ji ta yi daidai. Karatu ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Da haka aka yi ta yi, aka yi ta yi, sai da aka haɗa Alƙur'anin nan izo 60 aka rubuta shi. Yanzu mun samu kofi na farko na Alƙur'ani mai girma a tarihin duniya. Wannan kofi sai zama na hannun Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Bayan Sayyidina Abubakar ya rasu, sai aka naɗa Sayyidina Umar khalifa. Wannan kofi na Qur'ani sai zama na hannun wa? Sai zama na hannun Sayyidina Umar. Da Allah ya wa Sayyidina Umar rasuwa aka kashe shi, sai zama kofin yana hannun Hafsa ɗan Sayyidina Umar, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da yar Annabi Muhammad, ana Hafsa matar Annabi Muhammad, Yar Sayyidina Umar, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daidai muka faɗa.
Yar Sayyidina Umar.
Sai zama kofin yana hannunta. Yana hannunta. Yanzu sai na Usman ya zama mai, ya zama khalifa. Sai wani abu ya faru a zamanin Sayyidina Usman. Daga nan za ka dora. Sai wani abu ya a zamanin Sayyidina Usman. Dan Kala Kato ka za ka je ina ya aka samu wani kofi na Qur'ani da ke hannu. Da za ta riƙe wani za ka samu wani Qur'ani. Zalikal kitabu la raiba fihi. Ba shakka a cikin shi, saboda haka ga ayar inda aka samu Qur'ani sun ma aure sanar kitaba.
Ɗan ƙauye. Amma da tun yau ya ansa tambayar? Me yasa? Daga cikin baƙi da suka halarci majalisinmu yau akwai ɗana Hussaini Abubakar Giro. My son, mai gemi, a takbir. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ana ta fafatawa da'awa ba dare ba rana, cikin gida da waje.
Ko kuma ɗana Sheikh, shi ma gashi nan. Sheikh, tashi. Miƙe tsaye.
Shi ma baƙo ne?
Shi ma baƙo ne. Miƙe tsaye. Kalli jama'a. To ga ɗana shi kuma ya zo, zai je umra, daga nan zai wuce Masar ya fara karatun sana'a. Ɗana ne.
Ba Allah ba ne. Daga cikin bakin mu na yau akwai Honorable Abubakar Hassan na Laraba, Sadaukin Lafiya. Ina me ke zai so sai a takbir, a takbir, a takbir. Kai da kaga yi musa nan ka san Izala da gaskiya ke, ba da wasa ke. Honorable Abubakar Hassan na Laraba, kwanaki ba kuma ta an kawo mana gudunmuwar shinkafa buhu 300. Aka ce buhu 150 a ba marayu, buhu 150 a ba masallaci da jami'an masallaci da sauran abokan aiki yan agaji da ke hidima wa masallaci. Wannan ba Allah shi ya yi da wannan shinkafa, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Mai girma sarkin Kiyana ya halarci tafsirin mu kwanaki. Ina ba ku labarin taron da muka je muka yi a Kiyana. Akwai asibiti da suke so su gina ta al'umma musulmi, wanda aiki ya an fara, ana buƙatar ƙarasa aiki a sayo kayayyaki asibiti da waye, yadda al'ummar mu za su samu sauƙi. Ba abin da ke wahala da al'ummar kamar harkar lafiya halin yanzu. Akwai wata makabarta da suke mata wani irin aiki da zari da irin na makabartar Bakiya, yadda za a samu sauƙin wato binne gawawwaki da kuma hana ruwa da ke shiga cikin makabarta yana tuntune kaburbura. Kaga ruwan sama na shiga cikin kaburburan bayan Allah suna kwance, waliyan Allah, awaki na takawa yana gurmawa, ruwa na shiga, wanda yana daga abin da ke kawo bala'i da musifa a cikin ƙasa. Da wasu muhimman projects da aka zo da su a tara, wallahi ranar na ga abin mamaki. Bawan Allah ne shi ne babban bako da ya hau kan mimbar project ne aka bi su ɗaya bayan ɗaya, dukkanin su gaba ɗaya ya ce a bar masa shi da abokansa su ɗauka za su yi gaba ɗaya. Kuma ba shi ne shi ne kuma abokan nashi ma shi ne. To irin wayannan su ne mutanen da muke buƙata su shiga cikin harkar siyasa. Na san ya yi sakatare na hukumar alhazai na jihar Nasarawa a baya, mun ga irin hidima da aka yi wa al'umma da hidima da aka yi wa addini. Shi ne babban mai masaukin shugaba, matuƙar aka ce shugaba shiga cikin jihar Nasarawa. Ranar sai ga wajen jihar Benue Makurdi, wani mawaki na gan shi, wai ya zo wai a wai shi zai sauka da shugaba. Na ce a nan ne? Ya ce a nan ne. Na ce wannan shi ne Baba Kire Alhandamization. To muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara jagoranci. Mai martaba sarki, Allah ya ƙara masa lafiya. Ya girmama mu, ya zo ya zauna mana kwanaki muna tafsiri tare da shi. Wani abun ban sha'awa, da ƙyar muka samu muka kawo sarki hakim sau ɗaya, amma shi cikin talakawa ya ce mana bari cikin talakawa ina zaune ana wa'azi, babu wanda ya san ni ne, ina jin wa'azi, wa'azi yana ratsa ni. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya.
Ya Rab.
Daga ciki akwai Alhaji Labaran Azare. Ina Malam Labaran Azare? Malam Labaran, yaushe ka shigo har ka sai dai ga su da Malam Labaran Azare aka tafi? A takbir. Ina ka fito Izala, ina zaka je Izala, Malam Labaran Azare? Yana cikin su ne working committee, su ne da'awa committee, su ne kwamitin fatun layya, shi kan shi ke jagorancin kwamitin fatun layya. Duk kuɗaɗen da ake tarawa na fatun layya da ake aiki da su ƙarƙashin ofishin. Sannan shi ne working committee, duk aikace-aikacen da ake yi Tare suke da Malam Habibu Kaura har Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwar Malam Habibu Kaura, Allah ya rubuce shi da rahama. Da Malam Habibu Kaura shine shugaban kwamitin fatun layya. Bayan rasuwar sa, Malam Labaran shugaba ya ɗora masa wannan nauyi, kuma aiki yana ta tafiya kuma ba tsayawa da yardar Allah madaukakin sarki. Daga ciki akwai Farfesu Musa Ali Gombe, National Institute for Cancer Treatment, Abuja. Muna tare da farfesa. A takbir, a takbir! Idan aka ce farfesa fa, babban magana ce. Kar ku ɗauka farfesa ƙaramar magana ce.
A ƙurewa karatu gudu.
Na yanzu nake sauraron wani documentation na farfesoshi da muke da su a Najeriya. Daga cikin jihohin da ke da farfesoshi da yawa akwai jihar Kano. Tana samun gaba. Jihar Kano na da mutane da ake hasashen sun kai mutum miliyan 20. Amma har yanzu farfeso da ake da su a jihar Kano ba su wuce farfeso 600 ba cikin mutum miliyan 20. Wannan shi zai baka average. Idan kana so ka ɗauko farfesa ɗaya a cikin al'umma, mutum da za ka sa a cikin riga su ja lamar shi. Farfesa, muna godiya da wannan ziyara da aka kawo mana. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Bayan wannan akwai Sugunau Alhaji Ibrahim Kasuwar Bacci, Izala ko na Izala. Kasuwar Bacci sunan da suke ji, akwai da ba su san kai da ido ba. Bai ke tsaye su ga wace ce Kasuwar Bacci. An tafi dai. Wato wannan wata shi ne ta mishi addu'a, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Allah ya ƙara tsare shi. Yana cikin matasa da suke taimakon sunna tun tale-tale, tun yana ƙarami, tun bai san gemun sannan ma akwai fari da zai zama fari ba. Ake ta gwagwarmaya. Duk gwagwarmaya da ka ji ana yi a Supreme Council for Islamic Sharia da shi, duk gwagwarmaya da ka ji ana yi domin tabbatar da Izala a Kaduna da shi, duk gwagwarmaya da ka ji su mana wani da an buga da shi, na sai da aka kuma baya zama kuma sai da matashi matashi ke ƙara zama. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Yara suna nan suna ta su haɗa Qur'ani, suna ta digirori a manyan manyan jami'o'in duniya. Daga ƙarshe akwai Malam Muhammad Bilyamin Jiga. Na ya ɗauka mana nauyin sa wannan karatu a Aminci TV. A Aminci TV muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Da wannan nake cewa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.